Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri naku mai farin jini, wato Mata Ginshiƙin Al'umma, inda muke shigo da mata masana domin yin fashin baƙi akan abin da ya shafi darussa daga Ahlul Baiti alaihimus salatu wassalam, soyayya a mahangar addinin Musulunci, ladabi da zumunci tare da sauran abubuwa da dama. A yau maudu'in namu zai yi duba ne akan tarbiyyar 'ya mace a gida bisa koyarwar Ahlul Baiti alaihimus salatu wassalam. Ku kasance tare da ni Zainab Abdullahi da kuma Malama Fatima Aliyu domin jin yadda wannan maudu'i namu zai kasance. Malama Fatima, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Barkanku da shigowa.
Yawwa, barkanku dai.
Yawwa. Yau maudu'in namu zai yi duba ne akan tarbiyyar 'ya mace a gida bisa koyarwar Ahlul Baiti alaihimus salatu wassalam. Za mu iya cewa ita mace ita ce tushen al'umma kamar yadda muka faɗa kuma muka sha faɗa. Haka zalika idan mace ta kasance mace mai ilimi, to za ta haifar da al'umma mai ladabi. Haka zalika idan mace ta kasance mai ilimi, za a samu al'umma irin wadda ake buƙata. To idan muka duba tarbiyyar 'ya mace a gida, za mu iya cewa foundation ne. Kamar mutum zai yi gini, to ai ba za ka iya yin gini babu foundation ba ko? In za ka yi gini, dole gini sai da foundation. Don haka ita tarbiyyar 'ya mace a gida za mu iya cewa foundation ne da ya kamata a ce iyaye sun mai da hankali sosai. Saboda duk wata mace ana sa rai za ta je ita ma ta gina nata iyalin ne, ta gina wasu mutane daban. Kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa ku kiyaye kanku da iyalanku daga wuta ko? To idan muka duba wannan ayar, za mu ga cewa tana nuni akan cewa wajibi ne ka ba wa 'ya'yanka ilimi da kuma tarbiyya. Haka zalika idan muka yi duba, za mu ga an ce 'ya'yanmu amana ne wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya bar mana. Haka zalika zai tambaye mu akan wannan amanar da ya bar mana. Don haka wajibi ne ga iyaye su tarbiyyantar da 'ya'yansu, saboda yanda iyaye suke da haƙƙi akan 'ya'ya, haka 'ya'ya suna da haƙƙi akan iyaye. Don haka tarbiyya wajibi ne ga iyaye su tarbiyyantar da 'ya'yansu. Bari in baki dama ki ce wani abu.
To kamar yadda kika faɗa cewa dama dai an sha faɗa cewa ita tarbiyya, musamman a ce tarbiyyar mace, to tamkar ana tarbiyyantar da al'umma ne, domin ita ce ginshiƙi na al'umma. To akwai maganganu waɗanda irin akan yaushe ne ma ake fara tarbiyya. To waɗanda mafi, kamar in ce mafi shaharar magana shine ana fara tarbiyyan yara ne tun kafin a aure. To yanzu wanda kamar shine yake da alaƙa da topic ɗinmu, ita mace tana fara tarbiyyantar da yaranta wanda za ta haifa a gaba tun kafin ta yi aure ne. Wanda kin ga shine zai zama tun a gida ɗin kenan.
Tabbas, tabbas.
Domin zai zama za ta yi ƙoƙari ta shirya kanta na ganin cewa ta zama uwa ta gari ga yara, sannan kuma ta zama mace ta gari ga mijinta. To a mahangar Ahlul Bait alaihimus salam, tarbiyyar 'ya mace a gida kafin ta yi aure wani mataki ne na gina kanta da halayenta akan abin da zai bayyana bayan ta yi aure.
Salatu wassalam.
Wato za ta gina kanta ne, ta gina halayenta waɗanda waɗannan abubuwan za su bayyana ne a gare ta bayan ta yi aure. So sai dai yanzu kuma abin takaici shine yanzu a society ɗinmu shi auren an maida shi kamar al'ada ne.
Kawai ba ibada ba.
Yau kamar yanzu kawai abin da aka sani yanzu idan mace ta taso, kawai in ta kai irin lokacin aure kawai shikenan, wanda ya kamata tun tana yarinya za a yi ƙoƙari ne ana tarbiyyantar da ita, ana tarbiyyantar da ita yanda saboda ita ma wata rana ta zama uwa.
Tabbas za ta kuma tarbiyyantar da wasu.
Za ta tarbiyyantar. To sai ya zama yanzu gaskiya ba a nuna ma 'ya'ya mata ga abubuwan da ya kamata ki yi, ga abubuwan, saboda wata ke ma uwa ce. To kawai abin da aka sani shine dai yanzu yarinya in ta kai lokacin yin aure, kawai ta samu miji ta yi aure shikenan. Ta je kawai ta haihu, su ma yaran dai kawai duk yanda suka kasance su kasance.
Wa iyazu billah.
To abun shi yasa wanda shine asasin kuma matsalolin da ake fama da su sosai a wannan society ɗin namu. Yanzu mata da yawa, daga yaran da suke gida har zuwa wanda suka yi aure, inda zaki tambaye su.
Kice kamar shin menene dalilin da yasa ma suke, meye hadafin yin aure ɗin? Ina ga zaki iya tara mata 100 ba tare da kin samu cikakkiyar amsar da meye hadafin yin aure ɗin.
Kawai dai ana yi ne dai, an taso an ga ana yi ko?
Yawwa, al'ada kawai ya zama ba addini balle har a koyar da ya kamata a kasance. Kin ga wanda kuma shi hadafin aure, za mu iya kallon hadafin aure daga Imam Ali da Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Wanda ya zo a tarihi cewa washegarin ranar da aka yi bikin su, Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sun haɗu da Imam Ali sai yake tambayan shi, yaya ka samu matarka? Shine yake cewa ni'mal aun ala da'atillah. Wato madalla da mataimakiya a bautar Allah. To a nan za mu ga cewa to shi auren ai ana yin shi ne saboda miji da mace su zama su kasance abokan juna, su kasance masu taimakon juna wurin ɗa'a ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Tabbas.
To amma yanzu kawai dai ana dai yin auren ne. So a mahangar Ahlul Baiti za mu iya kallon tarbiyyar ƴa mace a gida kafin ta aure a wasu matakai. Misali za mu iya cewa a matakin addini da imani. To yana da kyau ya zama cewa abubuwan da an koya mata, an tarbiyyantar da an gina ta akan addini da imani. Saboda waɗannan abubuwan za su taimake ta gaya wurin ita ma ta tarbiyyantar da yaranta wanda za su kasance za su fito da tsatsanta. Wanda daga nan su ma su tarbiyyantar da nasu. Haka nan haka nan haka nan har ya zama cewa an samu al'umma. Wanda shi ne dama dalilin da yasa ake cewa ita mace ginshiƙin al'umma ɗin ce. Saboda idan ta tarbiyyantar, za a tarbiyyantar, za a tarbiyyantar, za a tarbiyyantar, kuma daga nan shikenan ai an riga
an zama al'umma. Tabbas.
To yana da kyau ya zama cewa an tarbiyyantar da ita akan addini, ta yanda zai zama ita ma gidanta zai kasance gida ne na addini wanda kuma yake tattare da imani. Akwai ababai da yawa wanda ya kamata a ce kamar a cikin zamantakewa ana yin su. Yanzu misali idan ita yarinya dama wasu abubuwan, wasu tarbiyyan ai ba wai ana faɗa ne da baki ba ko ana nuna maka. Wani abun kawai kana gani ne.
Tabbas.
To idan kana gani yanzu alal misali idan yarinya ta taso a gidansu ta tarar da cewa gidansu kamar misali a ce irin addu'o'in mako ne ɗin nan. To sun ginu akan kamar ana taruwa wannan yana da kyau sosai, yana ƙara fahimta, yana ƙara danƙon soyayya tsakanin mata da miji, tsakanin ma iyaye da ƴaƴa. To idan ta taso ta ginu ta ga wannan, to insha Allahu idan ita ma ta aure za ki ga cewa ita ma ta gina iyalinta akan wannan tarbiyya ta addini da imani ɗin. To kuma a wani mataki za mu iya kallon matakin bayan, za mu iya kallon a ce matakin ilimi da hikima. To shi tarbiyya ɗin gaba ɗaya kamar yadda muka sha faɗa a baya cewa yana buƙatar a san menene ilimin tarbiyya ɗin. Saboda shi ma wani ilimi ne mai faɗin gaske a dunƙule. To idan ya zama cewa yarinya tun kafin ta yi aure an koya mata ilimi kamar a ce ko kuma an gina ta akan neman ilimi da kuma hikima, to zai taimake ta ita ma ƙwarai wurin ganin cewa ta gina iyalinta. Yanzu kamar misalin hikima, hikima shine yanzu ya tarbiyyar yara yanzu yana da wahala sosai. To idan ya zama cewa an gina mace a gida kafin ta yi aure da hikima, to wannan hikimar zai taimake ta wurin ganin cewa ta tanƙwara 'ya'yanta, ta sanya sun kasance yadda ake son su kasance ba tare da wani tsangwama ko wani hauragiya ko wata hayaniya ba. Sannan za mu iya kallo mu ce kamar a matsayin halayya, gina halayya na gari da kuma ladabi. Tunda ai mun sani cewa ita mace dama akwai shi zamantakewar aure ba wai kamar a ce irin abun oga da oga ba ne. Akwai wani wuri wanda zai kasance mace ke za ki ladabi ga mijinki. To sannan kuma akwai wani wuri wanda zai kasance ba wai ba zan ce ladabi ba ko kuma ban san ko zai tafi akan ladabin ba. Akwai wani wanda zai zama shi ma kuma shi zai iya bin ra'ayinki. Abu ne wanda yake ya kamata a ce akwai fahimta ta juna sosai da sosai. To idan aka gina mace akan wannan, to kin ga ita ma a yayin da ta yi aure za ki ga cewa ta gina gidanta akan wannan ladabi da kuma halayya na gargaru. Wasu halayya kamar yadda na faɗa, wasu halayya ba sa buƙatar sai an ce wai sai an ce kar kai kaza ko kai kaza. Kawai ganin ana yi yaro shikenan zai ɗauka.
Tabbas.
To idan ya zama cewa an gina mace a gida kafin ta yi aure da waɗannan halayya na gargarin, to ita ma kin ga a yayin da ta yi aure za ta je wannan halayyan dama ya riga ya ginu a jikinta. To ba tare da ta nuna ba, tare da ta ce ba, su ma 'ya'yanta za su ɗauka wannan halayya na gargarin.
Yanzu kamar akwai misalin wani mawaƙi ne ko kamar wani mawaƙi ne haka. To sai ya zama cewa irin ana tunanin ya aka ya zama irin wannan mawaƙin haka nan. To da aka bincika sai aka gano ashe ita mamar shi tun tana da cikin shi ma ta kasance ita ma'abociyar jin waƙe-waƙe ce haka nan. To kin ga wannan ya riga tasiri.
yayi
To kin ga duk abin da mace za ta yi yana tasiri akan tarbiyyar yara. To idan aka gina ta akan halayya ta gaskiya, yanzu an koya mata cewa ƙarya ba abu ne mai kyau ba. Za ka faɗa gaskiya ne komin ɗacinta, komin me za a yi maka kuwa. To a yayin da ta bar gida ta yi aure, ita ma dama already wannan ya riga ya ginu a jikinta. To ita ma za ta gina yaranta ne akan wannan cewa ƙarya ba abu ne mai kyau ba. Gaskiya abu ne mai kyau. To za ki ga za ki iya wani lokacin za ki iya ganin yara haka ko da suna wasanni ne, amma a maganganun da suke yi za ki iya ganin tasirin iyayensu a cikin maganganunsu.
Yana yi ma, shi ke faruwa.
Sosai ma kuwa. Akwai wani yaro haka nan, wato ita shi mahaifiyarsa ta kasance tana da ibada sosai haka. To shi ma bai wuce irin shekara 3 haka nan ba. To amma wannan yaron in Allah ya yarda in har lokacin sallah zai za ki gan shi ya ɗauki dadduma zai yi sallah. Kuma ba tare da wai an ce yayi ba.
Je ka yi.
Ganin cewa tana yi, kin ga ita kuma wannan zai zama ta samo asali ne tun a gida ta koya wannan.
daga iyayenta ita ma
To wanda zai zama kin ga za a samar da wani yaron bisa luɗufin Ubangiji, idan ya tashi za ki ga shi ma zai kasance ne wani yaro ne mai ibada, wani yaro ne mai tsoron Allah. Bisa tasirin da ya ga abubuwan da ya ga mahaifiyarsa tana yi. To za ki ga ita tarbiyya kamar irin yara suna kwaikwayo sosai. Za ki ga shi yasa ki ga yanzu yawanci yara mata idan suna tarbiyya za ki ga suna fitowa a matsayin mama ne. To su kuma za su ga in sun fito a mama ki ga za su ce ko za su yi girki, za su yi wannan abun, saboda su yanzu ai suna su sun ga su mata ne, sannan mamansu mace ce.
Haka ba.
To abin da mamansu take kin ga su ma shine abin da za su Haka kuma idan maza za su fito a baba ko a wani abu, za ki ga za su fito a matsayin za su je neman kuɗi, za a yi kaza, za a yi kaza, saboda suna tasirantuwa da abin da suka ga iyayensu ne suke yi.
Tabbas. Tabbas. Ƙari akan abin da kika faɗa, idan muka duba tarbiyya za mu ga ko da yaushe dai muna faɗa ita uwa, uwa, uwa. Wajibi ne misali uwa ita, saboda ita ce ta kasance ko da wani lokaci tana tare da 'ya'ya, kuma ita ne za ta ba da tarbiyya yanda ya kamata. To idan muka ɗau misali ɓangaren ilimi, wajibi ne iyaye su ba wa 'ya'yansu ilimi. Misali mu ɗau misali mu ce ilimin Alƙur'ani, kamar ilimin fiƙihu da kuma aƙida. Saboda waɗannan ilimin da su ne za ta tarbiyyantar da 'ya'yan da za ta haifa. Kin ga misali in tana da ilimi na Alƙur'ani, kin ga za ta tarbiyyantar da 'ya'yanta da wannan ilimin. Haka zalika in fiƙihu ne zai yi tasiri wurin tarbiyyan 'ya'yanta. Haka zalika idan muka ɗau aƙida shi ma haka. Haka zalika nan kuma wajibi ne mace ta koyi ibada da himma kafin ta yi aure. Idan muka ɗau misalin ibada za mu ga kamar yin sallah a kan lokaci, azumi, karatun Alƙur'ani da sauransu. Shi zai bata damar idan ta haifi 'ya'ya, ta haifi 'ya'ya da suke da su ma irin waɗannan ɗabi'a. Misali musamman yanzu zaki ga yawancin iyaye suna yawan sakaci da abin da ya shafi sallah akan lokaci. Ko da a ce kina aikace aikacen ki na gida ko me kike, to ya kamata ki riƙa tsaida sallah akan lokaci. In muka duba za mu ga Sayyid Zakzaky Hafizahullah sun sha tunatar da mu akan yin sallah, muhimmancin yin sallah akan lokaci. To a matsayin ki na mace wajibi ne ki koyi yin sallah akan lokaci tun kina gida kafin ki aure. Kuma wajibi ne iyaye su riƙa koya ma 'ya'yansu muhimmancin yin sallan shi ma akan lokaci kafin aure. Idan muka ɗau misali azumi, mun san ibada ne mai wahala wanda ba kowa ba ne yake da juriyan yin wannan, amma aƙalla ya zamana cewa mace ta tarbiyyantu da yin azumi tun tana gida kafin ta yi aure. Idan muka ɗau ɓangaren ladabi, ya zamana mace wajibinki ne ki koyi rashin girman kai tun kina a gida, sannan kuma ki koyi yanda ake magana cikin ladabi da mutunci. Kuma iyaye wajibi ne ki koya ma 'ya'yanki, ki musu tarbiyya, ki ma 'yarki mace tarbiyyan yanda za ta riƙa yin magana cikin hikima da ilimi. Shi zai bata damar in ta yi aure 'ya'yanta su zamo 'ya'ya na gari.
Akwai wani hadisi wanda ya zo daga Imam Ali alaihi salam yake cewa shi ilimi alwatani ne ga mai shi. Haka zalika kyakkyawan ɗabi'a gado ne wanda ya fi zinari. To kin ga kenan me su a kullum Ahlul Bait alaihi salatu wassalam suna koya mana me kyakkyawan ɗabi'a.
Sosai.
Shi kyakkyawan ɗabi'a, idan kana da aka ce akhlaq, to ana nufin kyakkyawan ɗabi'a. Kyakkyawan ɗabi'a abu ne mai kyau wanda hatta a Ahlul Bait alaihi salatu wassalam za mu ga kyakkyawan ɗabi'a, mu'amalat tsakanin iyaye da 'ya'ya ma tun ana gida. Haka zalika wajibi ne uwa ta koya ma 'yarta taimakon gida da kuma 'yan uwanta. Idan muka ce taimakon gida, wajibi ne uwa ta koya ma 'yarta yadda ake aikace-aikace na cikin gida, kama daga ɓangaren girki, shara, wanke-wanke, duka dai wani aikace-aikace na gida, da kuma taimakon 'yan uwanta akan wani abubuwa da dama. To shi zai bata dama idan ta je gidanta ba za ta miƙe ƙafa ba, za ta zamo mace mai tsafta, mace mai tsafta, mace mai ladabi, wacce ta iya kusan komai, duk da ba a samun mutum 100%, amma za ki ga misali ta kai 80 to 90%, sauran kuma sai a yi haƙuri. To shi yasa shi tarbiyyar 'ya mace a gida kafin ta yi aure, iyaye za su yi nasu, sannan ita ma macen a karan kanta, kamar yadda kika sha faɗa, akwai abin da ba sai an ce miki ki ba. In kina da ilimin ki, akwai abin da kila zaki gani a karatu, yi kaza, yi kaza, to baki da buƙatar a ce miki ki yi kaza. Ke a karan kanki ya kamata ki ji cewa ai ya kamata in yi kaza, ya kamata in yi kaza. Shi zai baki dama a matsayin ki na mace ki gina al'umma irin wanda ake fatan samu. Idan misali muka ɗauki Sayyida Zahra salamullahi alaiha, za mu ga cewa ta kasance mace mai matuƙar kare ƙima da kuma mutuncinta. Har akwai lokacin da Imam Ali alaihi salam yake cewa Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta kasance mace mafi mutunci da ƙima a zamaninta. To kin ga idan kina kallon Sayyida Zahra salamullahi alaiha a matsayin madubinki, ya kamata a ce ke ma a cikin gidanku tun ma kafin ki aure kin kasance kina kare mutunci da kuma ƙimarki. Haka zalika a matsayin ki na uwa, wajibi ne ki koya ma 'yarki misali ku riƙa yin ko da ma ibada ne tare. Shi zai bata damar ta gane cewa to a'a, wato yanzu tunda ana koya min yin ibada, muna yi tare da mahaifiyata, to ni ma in na yi aure zan riƙa yi tare da 'ya'yana. Hatta na aikace aikacen gidan ma in zaki ki riƙa yi tare da 'ya'yanki. Akwai wani kuskure da iyaye suke yi, zaki ga za su ce ba za su ce ma 'ya'yansu yi kaza ba, ko ku yi ko kar ku yi, sai a ce ruwanki. In kin je gidan wani, me ake cewa, yawwa, in kin je gidan wani kya je ki yi ko? To ba abu ne mai kyau ba. Misali ya kamata ki nuna mata cewa abu ne wanda ya zama dole a kanta. In ba ta yi yanzu ba, za ta yi a nan gaba. Kuma dai alal aƙalla damuwan shine 'ya'yan da za ta haifa. To kin ga idan kika koya mata cewa misali ku riƙa yi tare, ƙila tun ba ta so ba ta so, wata rana abin zai bi jikinta ta zo ta fara so. Kin ga hakan zai koya mata misali tsafta ne, gina iyalinta, iya girki, komai da komai mace za ta iya.
A cikin kamar maganar da kike, kin kawo batun kyawawan ɗabi'u. To wanda lallai wannan ba ƙaramin babban ginshiƙi ba ne. Saboda yanzu kamar idan muka duba shi, kamar yadda Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi yake faɗa cewa an aiko shi ne domin a cika kyawawan ɗabi'u. To kin ga za mu iya cewa wato hadafin ma da yasa aka aiko annabawa, a ce ma annabi in particular, shine domin a ce wannan kyawawan ɗabi'u. To kin ga wanda za mu ga kuma a mahangar a koyarwar Ahlul Baiti gaba ɗaya, tun daga manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam har zuwa ƙasa, gaba ɗaya abin da suke koya ma yaran nasu kenan. Waɗannan kyawawan ɗabi'u ɗin. Kama daga mata ne kafin su yi aure ɗin, wanda dama in kafin su aure lokacin sun riga sun ginu kenan.
Sosai.
Har maza. Saboda dama wannan shine hadafin da yasa aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi Idan muka yi magana, kamar akwai magana da kike akan batun ilimi, wanda kike cewa idan yarinya ta kasance dama tana da ilimi, wani abun ba sai an ce mata ba, za ta iya gani a karance karancen ta ko wani abu.
wasallam.
To haka sai ya tuna min da kamar abu ne wanda za ki ga kamar yake faruwa yanzu a cikin al'ummar mu. Za ki iya ganin cewa yanzu ke a matsayin ki na yarinya kafin ki aure, za ki iya tashi kafin ki aure ne, amma saboda yanayin ilimin ki da yanayin karance karancen ki da binciken ki, za ki iya ganin wani abu waɗanda za ki ga halan hatta za ki iya gani halan a karan kan iyayenki, za ki ga wannan yanayin da suke wannan abun ba haka ya kamata a yi ba a babi na tarbiyya.
Tabbas.
To za ki ga wanda suka yi aure ɗin Za ki iya ganin wannan kurakurai a tarbiyyar da suke, wanda ke kuma kin ga za ki ƙoƙari a burinki da fatanki shine idan ke kin yi aure za ki ƙoƙari wurin gyara waɗannan kurakuran da waɗannan abubuwan da ake yi. Tunda yanzu ke kin karanta, kin ga ga yanda ya kamata a yi. Shine kamar batun su duka ko tsawatarwa da muka yi magana wancan lokacin.
A baya.
Za ki ga cewa to yanzu idan ke kin karanta kafin ki aure kin riga kin gani. Duka baya daga cikin matakan da za a yi tarbiyya. To za ki ga kuma koyaushe ana duka, ana duka. Wani lokacin za ki ga kamar yanzu ko in kai baka aure ɗin ba, in kana batu akan cewa bai kamata ana duka, za ki ga ana cewa ai ko halan kai dan baka yi aure ɗin ba ne ko wani abu. To amma kai kuma ka san ka karanta ne ka gani.
A ilmance kake faɗe.
Ka gani. To amma kin ga mutane sai ya zama ana yi ma abun wani kallo. To idan ta ginu wa'innan kurakuran abubuwan da suke faruwa tun kafin ta yi aure ɗin, za ta fara ƙoƙarin gyara kanta da yanda za ta yi tarbiyyar yaranta. Za ta yi burin ta yi fatan yanzu ita idan ta yi, ai wannan kuskuren da ake yi insha Allahu za ta yi ƙoƙari ta kiyaye shi. Wannan ba daidai ɗin da ake ba, in Allah ya yarda za ta yi ƙoƙari ya zama cewa ita tana ƙoƙari gaya wurin kiyaye shi. To kin ga wannan ilimi kenan. Dole ya zama cewa dama kafin yarinya ta yi aure ta ƙoshi da ilimin da ya kamata a ce ta shiga gidan auren da shi. Tunda ba kara zube, komai ba kara zube ba ne. Ba abin da ba a fayyace mana ba shi a wannan addinin. To amma gaskiya matsalan akwai ƙaranci ne, ana samun ƙaranci wurin shi neman ilimi ɗin. Kawai yanda dai aka ga ake yi shi kenan, haka nan dai kawai ake tafiya akan yanayin abubuwan da aka ga ake yi. To dangane da ibada, shi ma kin ga kamar yadda muka yi magana a baya, duk wani abu da ake yi yana tasiri. Akwai wani haka kamar a Iran ne haka ake wata mahaifiya ce a Iran haka, to sai ya zama su yaran kusan su uku duk sai suka yi shahada. Kuma dama already shi mahaifinsu shahidi ne. So da ya zama cewa kamar irin an zo, kin san irin tattaunawar nan da ake yi haka da iyaye, shine take irin ita ta ce take cewa bata yi mamaki ko wani abu ba, saboda ta san cewa irin suna da qualities ɗin da zai yiwu ya zama cewa sun yi shahada.
Sun yi shahada.
Sannan wannan kuma ya faro ne ta yanayin da ya zama cewa ita tun da mahaifinsa yana da rai, yanayin yanda suke ibada da abubuwa, sai ya zama su ma yaran wannan ya yi musu tasiri, sun tasirantu da wannan, da haka su ma already sun riga sun taso. To haka ne yake ga mace tun kafin ta yi aure ɗin. To don haka yana da kyau ya zama cewa an yi ƙoƙari ganin cewa an gina mace gini sosai ta yanda za ta zama uwa ta gari ga yaranta. Ta zama kuma mace ta gari ga mijinta. Domin haka zai taimaka sosai wurin gina al'umma.
Tabbas. Akwai wani hadisi wanda ya zo daga Imam Jafar As-Sadiq alaihi salam, inda yake cewa mafi alherin mata ita ce wacce ta kasance mai tawali'u, sannan kuma mai biyayya ga iyayenta, sannan kuma daga baya ta kasance mafi alkhairi ga mijinta. Kin ga kenan wannan hadisi yana nuna mana cewa shi tarbiyyan mace yana da kyau ta kasance mai tarbiyya tun daga gida ne.
Sosai kuwa.
Saboda me? Idan mace ta kasance ba ta da tarbiyya, misali in uwa ta kasance wadda ba ta da tarbiyya, to tabbas sai yayi tasiri akan ƴarta. Ko da bata kwashi komai na ɗabi'un mahaifiyarta ba, amma za ta kwashi rabi ko fin rabi. Ƙila in ta taso ta saba ganin kina ma babanta ihu, ba mutuntawa, ba darajawa, to fa za ta ɗauka cewa duka haka ake yi. Akwai wani abu wanda iyaye mata suke yawan sa ma 'ya'ya a kai, wanda nake son in ɗan ja hankalin iyaye a kai. Zaki ji ana yawan cewa ai namiji ba ɗan goyo ba ne. In kika ɗauki namiji uba, zaki mutu marainiya. Wanda kwata-kwata a matsayin ki ke uwa ma'abociyar addini, wanda kike koyi da Sayyida Zahra salamullahi alaiha, kike koyi da Sayyida Zainab, kike koyi da Sayyida Khadija da salihan mata, kwata-kwata bai kamata a ce wai ke ma kina da wannan mentality da ake cewa wai duk macen da ta ɗauki namiji uba za ta mutu marainiya. To ai mijinki ma zan iya cewa ya fi babanki a wani ɓangaren. Daga lokacin da aka aurar da ke zuwa ga mijinki, to mijinki ya fi babanki. Ya kamata iyaye su riƙa gaya ma 'ya'yansu cewa to fa baki da wani gata yanzu sama da mijinki. Su riƙa nuna ma 'ya'yan cewa ma yanzu mijinki ya fi ni iko a kanki. Sannan idan kika duba yanzu zaki ga a zamanin nan da muke ciki, iyaye suna koya ma 'ya'yansu cewa shi wai namiji Ba a shagwaɓa shi ko? Haka suke cewa. Misali zaki ga ana ma 'ya'ya duka irin waɗannan huɗubobin, ana ma 'ya'yaye mata. Za a riƙa nuna miki ki ɓoye ma mijinki sirrinki, ba komai ba ne zaki zo ki riƙa faɗa ma mijinki, akwai abubuwan da ba za ki faɗa ma mijinki ba. Wanda kwata-kwata wannan a matsayinki na ma'abociyar addini bai kamaci ki ma 'yarki tarbiyya da haka ba. A matsayinki na uwa ki nuna ma 'yarki cewa mijinta fa shine gatanta, shine abokinta, abokin shawaranta, yanzu shine bangonta ma za mu iya cewa baya abin jingina. Ko da misali iyaye kowa da matsayin shi, amma daga lokacin da mace ta yi aure to tarbiyyanta kuma yana komawa ƙarƙashin mijinta. Yanda kika ba ma 'yarki tarbiyya to haka za ta je da shi gidan miji. Haka zalika in ta je da wasu ɗabi'u mara kyau to za a ce daga Daga uwa, ko ba haka ba?
Daga ke ne.
Duk abin da uwa take yi yana tasiri, musamman waɗannan dai ɗan ɗabi'un zaki ga suna yawan faruwa a cikin mu, hatta ga mu ma'abota addini. Zaki ga uwa sai ta koya ma 'yarta karki mijinki kaza, mijinki kaza, mijinki kaza, mijinki kaza, wanda kwata-kwata sam bai kamata ba. Mijinki shine komai naki, rufin asirinki, abokin shawaranki. Bai kamata ma a ce wai mace za ta yi wani abu ba tare da shawaran mijinta ba. So yana da kyau iyaye mu kiyaye wannan, saboda zaki ga yana yawan kawo matsaltsalu a cikin aure. Bari in baki dama ki ce wani abu.
Ai kin gane ko, kamar maganar da na yi wancan karan ne. Wato shi matsalan, babban matsala, kamar ma a yau ne nake magana, babban matsalan shi auren gaba ɗaya an maida shi al'ada ne. Inda alal misali an ginu akan hadafin da yasa ake yin auren. Idan alal ke yanzu mace kin ɗauka cewa zaki auri wannan mutumin ne saboda zai kasance mataimaki gare ki wurin bautar Allah. Haka nan shi ma, to kin ga ba yanda za a yi, me kasancewa mataimaki ɗin? Ai shine ya ɗago ki a wurin da kika
Kike da rauni
a wurin ɗa'a ga Allah, ke ma ki ɗaga shi a wurin da yake da rauni. To amma kin ga sai ya zama yanzu gaba ɗaya ko mu da muke cewa muna addinin, matan sun zama matan al'ada kawai.
Tabbas.
Matan Hausawa haka nan mazan su ma sun zama mazan al'ada. To shi yasa gaba ɗaya shi kanshi abin da yasa ake yin auren ake samun matsala. To shi yasa kiga irin wa'innan maganganun duk suna bijirowa. Amma yanzu alal misali da mun ɗauka su Imam Ali da Sayyida Zahra salamullahi alaiha a matsayin ababen koyi a ko da a zamantakewar aure, to zaki ga irin wa'innan maganganun duk ba za su dinga tasowa ba. Tunda yanzu shi namiji idan da mun ɗauke su, namiji zai zo ya bincike yaya Imam Ali ya zamantakewa. Ke ma zaki zo ki bincika yaya Sayyida Zahra ta yi zamantakewa, to zaki samu cewa an samar da wani iyali ne wanda su kasance suna zaune cikin soyayya da farin ciki da natsuwa.
Tabbas.
To amma yanzu matsalar kawai dai ana yi ne hauragiya kawai ake yi. Namijin zaki samu shi ma kawai yana abubuwan da ya ga dama ne.
Tabbas.
Haka nan ita ma macen kawai tana abubuwan da ta ga dama ne. Saboda shi auren ba a ɗauke shi a matsayin wani ginshiƙi na addini ba. To kin ga yana da gayan muhimmanci ya zama cewa kenan ita mace tun kafin ta yi aure, ke uwa ki yi ƙoƙari ki nuna mata cewa ga dalilin da yasa fa za a yi auren nan. Ki tarbiyyantar da ita akan hadafin yin aure, me yasa ake yin aure, dalilin da yasa ake yin aure. To sannan ita ma kuma ya zama kafin ta yi aure ta riga ta tasirantu da cewa ita fa yanzu za ta yi aure ne saboda ta taimaki kanta, saboda mijinta ya taimake ta a wurin ɗa'a ga Allah, a gudu tare a tsira tare a wurin ɗa'a ga Allah subhanahu wa ta'ala. To amma yanzu kawai kamar yadda na faɗa, kawai dai ana yi an maida shi al'ada ne.
Kawai dai an tashi an ga ana yi sai a yi.
An tashi an ga ana yi, ke ma in lokaci yayi kawai zaki yi shikenan, ki je ki haihu shikenan, ba wani abu.
Ba wani fata.
Ba wani fata. Yanzu kawai a cikin halin da muke ciki kenan. To yana da kyan gaske ya zama cewa mace tun kafin ta yi aure ta san cewa dama wannan auren tun tana gida ta ji cewa ibada ne, kuma da abin da aka ce ibada ne ai yana
Akwai wahala, tabbas, sai an daure, sai an jure.
Dole sai an daure, tunda kamar duk abin da aka ce ibada zaka same shi yana da jarabawa a To ita ko jarabawa dama nan ai mun zo don a jaraba mu ne, wanda idan muka samu muka ci jarabawa ne shine za mutum zai samu sakamako mai kyau.
Tabbas, tabbas. Tabbas, tabbas.
To duk abin da aka ce shi ibada ne yana da wahala. To ki tasirantu akan cewa tun kina gida mahaifiyarki ta koya miki, ke ma sannan ki ɗaura ma kanki cewa za ki yi aure ne saboda wannan auren ya taimake ki zuwa ga cikar kamala. Akwai Wani rubutu da na taɓa gani ake cewa ana batu akan kamar akan auren Sayyida Zahra da Imam Ali ake magana. Akan shine shi malamin yake kawowa cewa a duk hanyoyin da Allah ya saukar wanda suke taimakawa mutum ya samu cikar kamala, to babu ya aure. Aure shine hanya mafi sauƙi, ba zan ce mafi sauƙi ba, amma ita ce dai hanya wadda take irin dama kowa tana nan available ga kowa ga kowa.
Eh, za mu iya cewa mafi sauƙin ma.
To wai saboda halan ko an ce ibada, in an ce ibada yana da wahala, amma to
Ai da yake hanya yanzu aka ce.
Yawwa, to ita ce hanya mafi sauƙi wadda za ta taimaka wa mutum ya samu cikar kamala. Kin ga in ba haka ba, wasu hanyoyin za mu ga cewa suna da wahala. Amma aure idan dai har aka yi shi yanda ya kamata bisa koyarwar Ahlul Bait alaihimus salam, to za mu ga cewa yana da zai kasance hanya mafi sauƙi wanda zai taimaki ko da namiji ne ko mace wurin ya zama cewa sun samu cikar kamala, wanda dama kuma Allah ya halicce mu ne saboda mu samu wannan cikar kamala ɗin.
Tabbas, kuma yana da kyau ma mace ta koyi girmama aure a matsayin ibada. Akwai wani hadisi wanda ya zo daga Imam Muhammad Bakir alaihi salam, inda yake cewa babu wani gini da aka gina wanda yake mafi soyuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala fiye da aure. To kin ga kenan idan muka duba za mu ga mahimmancin shi auren, yasa kullum zaki ga a'imma suna nusar da mu shi mahimmanci da kuma darajan auren. To yana da kyau mace idan za ta yi aure ta gane cewa ibada za ta je ta yi, bautar Allah za ta je ta yi, kuma wata rana fa ana sa ran za ta samar da wasu al'umma, kuma ya zamana cewa kin samar da al'umma wanda za a yi alfahari da su gaba ɗaya a nan gaba. To ban ga lokaci yana hararan mu, zan so a taƙaice mu kaman kulle shirin zan iya cewa. To yanzu Malama Fatima, zan ɗan baki dama, misali hanyoyi ɗaya zuwa biyu da za mu iya gyara irin waɗannan kurakuran da suke faruwa tun a gida kafin ma mace ta yi auren. Abu ɗaya zuwa biyu haka, yanayin lokaci.
Kin ga yanzu za mu iya cewa kamar hanya ta farko shine wurin ilmantarwa. Yanzu yawanci wasu abubuwan za ki ga rashin wayewar kai da yanayi na rashin ilimi su yake kawo su. To kamar samar da awareness haka akan ire-iren waɗannan abubuwan ya kamata a kasance da kuma ilimi zai taimaka gaya wurin ganin cewa waɗannan matsaltsalun an samu an rage su ko da kaɗan da kaɗan, wanda daga halan in ana ragewa da kaɗan da kaɗan, nan gaba ma zai zama cewa saura ɗan mitsitsi ne kawai insha Allah.
Kamar idan muka duba, Sheikh Zakzaky Hafizahullah yana cewa idan ka gyara tarbiyyar mace, kamar ka gyara tarbiyyar al'umma ne gaba ɗaya, domin ita mace ta kasance ita ce makarantar farko ga dukkan wani ɗa. To a gurguje kafin mu rufe shirin, zan ƙara baki dama, tunda al'adan shirin ne, ki zaɓa a cikin waɗannan mutane uku da zan lissafo: mata, maza, iyaye.
Maza.
Maza? To, rijali dai suna jinki. Bari in baki dama ki ce wani abu zuwa ga maza in general.
So abin da ba wani abu zan ce mai yawa ba, kamar wanda abu ne wanda mun riga ma mun faɗe shi a cikin shiri ɗin. Kirana kamar ga maza shine ya zama cewa kafin tun kafin su kai ga matakin aure, su yi ƙoƙari su yi bincike akan rayuwar Imam Ali da Sayyida Zahra. A matsayinsu na maza, su yi ƙoƙari su ɗabbaƙu da yaya Imam Ali ya kasance ga Sayyida Zahra. Su ma su yi ƙoƙari, mun san ba zai yi a ce 100% ba, tunda dai mu mutane ne, ba a ma'asumai ba.
Ajizai ne.
Amma to su yi ƙoƙari ya zama cewa sun kwasa daga yanda Imam Ali ya yi ga matarsa, su ma su yi ƙoƙari su kasance haka ga matayensu. Insha Allah.
To tunda dai kin yi son kai, bari in taɓo ɓangaren abin da ya shafi mata. Haka zalika su ma matan yana da kyau mu riƙa koyi da rayuwar Sayyida Zahra salamullahi alaiha, irin rayuwar Sayyida Zainab salamullahi alaiha, rayuwar Sayyida Khadija salamullahi alaiha. Shi zai ba mu dama mu gina gida wanda zai zama gida mai aminci, gida wanda akwai soyayya, gida wanda akwai tarbiyya. Sannan kuma shi zai baki damar ki gina iyalinki akan tafarki wanda zai kasance sun zama al'umma wanda za a yi alfahari da su. To masu kallon mu, duka duka iya abin da muke tafe da shi kenan a daidai wannan lokaci. Kuna da damar faɗin ra'ayoyinku a comment section. Kada ku manta, idan ke mace ce kuma kina da sha'awar shigowa cikin shirin domin ba da gudunmuwarki, za ki iya tuntuɓar mu kai tsaye a handles ɗinmu na Shahidanmu TV.
Ku kasance tare da mu wani lokacin domin jin me za mu kawo muku a shiri na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.